Ka abin mamaki, kai! Wallahi 'yan uwa, babban limamin ƙasa, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, mutum ne na daban wanda a cikin al'umma wallahi irinsu ba su da yawa, kuma mutum ne wanda duniya ba ta dame shi ba. 'Yan uwa, Professor ya fito ya mai da martani sakamakon wasu bayanai da suke fitowa na cewa an samu wasu mutane suna kiran manya-manya a ƙasar nan, suna cewa Professor ne turo su ne, kamar dai maganganu makamancin haka, an yana neman taimako za a gina masallaci ko makaranta, maganganu dai makamancin haka, wanda Professor ya fito ya bayanai masu ratsa zuciya, ya bayanai na ban mamaki, inda ya nuna cewa shi fa ba ruwansa, shi bai taɓa yin irin wannan ba, bai taɓa neman taimako wajen kowa na cewa a zo a yi wani abu ba. Shi ko launching baya yi, baya sa account number a masallaci ko makaranta na cewa ana neman taimako. Inda dai kai 'yan uwa, Professor ya maganganu masu ɗaukar hankali. Na rantse da Allah, irin bawan Allah nan, wallahi tallahi baiwa ce daga Allah. 'Yan uwa, bara mu bar ku ku ji cikakkun bayanan da Professor ya zo da su dai na ban mamaki. Allah Ubangiji ya ƙara mana yawan irin su Professor Maqari. Wallahi wannan bawan Allah, idan ana da irin su da yawa, wallahi tallahi da al'umma an ji daɗi, da an zauna lafiya, kuma da wallahi al'umma ta samu tarbiyya mai kyau ta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tsantsa. 'Yan uwa, ga Professor, a ji bayanan da yake yi.
Wato, jiya wani ɗan uwa, don Allah ina son mu fahimci wannan maudu'in da zan magana da kyau. Saboda ina ta magana a kai, amma kaman maganar ta kasa, saƙon ya ƙi isa yadda ya kamata. Wani ɗan uwa, babban ma'aikacin banki, ya kira ni cewa a taƙaice dai ga wasu mutane suna amfani da sunana a matsayin su ne ni. Suna aika ma mutane cewa su ba da taimakon kuɗi, za a yi wasu ayyukan addini. Dan hanyar da ya yi mun ma tura mun wani namba, ya ce, "Akar maka layi, sharaban kai amfani da wannan layi." Na ce, "Ai wannan ba layi na ba ne." To sannan sai ya ci gaba da mun bayani. To ƙasa da wata ɗaya da ya wuce kuma, ɗaya daga cikin manyan limaman masallacin nan kuma babban sakataren Jama'atu Nasrul Islam, yayanmu, Professor Khalid, ya kira ni shi ma cewa ɗaya daga cikin shugabannin, ana cewa hafsan hafsoshi, ko ɗaya daga cikin hafsan hafsoshin sojojin Najeriya, shi ma irin wannan an yi masa, wasu sun kira cewa su ne ni, har ya ce ga yanan zuwa ma ya ɗauko saƙon zai zo ya kawo musu. To amma sai ya kira shi wannan bawan Allah cewa ya tabbatar, da ya ga number ya ce wannan ba numbansa ba ne, amma bari ya kira ni. Ya kira ni, ya haɗa mu a conference, muka yi magana. Ni ban san wannan maganan ba, ban san ta ba, ban san asalin ta ba. A kafin nan, ɗaya daga cikin manya manya sosai a babban bankin ƙasa, Central Bank, ya kira ni kwanakin baya, shi ma the same number, cewa ya turo min, me suna abin, ya turo min evidence na biyan kuɗi, receipt, teller, cewa akar makalla ga saƙon nan an tura. Ni ce, "Wani saƙo?" Ya ce, "A'a, ba kai ka rubuto wannan wasiƙan ba?" Sai ya turo min wasiƙa, ga wasiƙa an rubuto, ana neman taimako, za a taimaki marayu, kaza kaza kaza, gashi ya ma tura kuɗi. A'a. To ni na faɗa, amma mutane suna ganin kaman wasa nake. Na faɗa, na maimaita, ni ba na wannan abin. Ban ce a aika wa mutane su taimako laifi ne ba, ban ce ba, amma ba na yi, ba layi na ba ne, ba na aika wa mutane, ba na aika wa mutane cewa su ba da taimako don ai wani aikin addini. Ko da gasken ma ba na yi kwata-kwata, ban imani da yin aiki ta wannan hanyar ba. Abin da na imani da shi, ina da wasu ɗaiɗaikun mutane wanda in ka haɗa su ba su fi biyar ko bakwai ko ba su kai 10 ba. Waɗanda waɗannan mutanen sun yadda da manufofina, da nawa da nasu iri ɗaya ne, Suna shirye duk wani abu na wasu shigo mu yi tare, ko menene, sai dai in ba su sani ba. Ina fata an fahimta. To, waɗannan mutanen duk aikin da nake buƙata sun ishe ni su taya ni mu yi, kuma ba ma'aikacin gwamnati ko ɗaya a cikinsu, ba ɗan siyasa ko ɗaya a cikinsu. Ya kamata a gane wannan. Don haka ni ba ni da alaƙa da neman komai daga wajen wani ɗan siyasa ko wajen wani, ba ma'aikacin gwamnati ko ɗaya, ba ɗan siyasa ko ɗaya. Masu ganin muna Abuja 'yan siyasa sun riƙe mana kai, ba haka ba ne. Ko ma'aikatan gwamnati, manyan gwamnati sun riƙe mana kai, ba abin da ya haɗa ni da wani ma'aikacin gwamnati ko wani ɗan siyasa ko ɗaya da nufin in roƙe shi ya ba da wani abu. Wallahi azim ban taɓa yi ba, kuma ba na zaton zan yi a gaba. Ina fatan an fahimci wannan. Ba layi na ba ne, ba layi na ba ne. Ban ce ɗan siyasa in ya kawo da kanshi ya bani ba zan karɓa ba, amma ban taɓa miƙa masa hannu in ce ya bayar ba. Ban taɓa miƙa wa wani ma'aikacin gwamnati in ce kawo ba, dan za a yi wani aikin addini, komin girman aikin addini. Baya tsari na. Kwanan nan an ba mu babban masallaci, babba ƙwarai, a jihar Jigawa, an fara gina shi, an kai level babba. Ko awa ɗaya ba a yi ba, ko awa ɗaya ba a yi ba. Nema waɗannan mutanen su biyar tare da wani na shida wanda da kanshi ya ce shi ma yana so ya shigo. Text message, ga masallaci an bamu, kai za ka yi kaza, ni zan yi kaza, wane zai kaza, wane zai kaza. Dukkan su ba kowa cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To, wanda yake da wannan, mu a haka muke aikin mu cikin rufin asiri, ba mu launching, ba mu bara, ba mu sa account number a wani waje cewa a turo taimako, baya tsarinmu. Ba mu shigo zuwa hukuncin me yi menene hukuncinsa ba, amma ni ba na yi. Ina fatan an fahimci wannan, a gane da kyau, baya cikin tsari na. Don haka don Allah, falyuballighi shahidul ghaiba, wallahi wallahi ba ni ba ne, ban san masu yi ba, ban san ya ake yi ba, baya cikin tsarin yadda na yi imani da aiwa addini aiki. Wannan project ɗin masallaci hundreds of millions ne za a kashe, ba wai naira miliyan 10 ko 20 ba ne kuɗin, ɗaruruwan miliyoyi ne, amma ko awa ɗaya ba a yi ba an haɗa kuɗin. Kowa zan yi, zan yi, zan yi, shikenan. Zan yi abin da aka sa ni in yi. To wanda yake da wannan gatan, jama'a, baya buƙatan bara wajen kowa. Don haka don Allah a gane wannan, a gane wannan baya cikin tsarinmu, ba mu yi, kuma muna fatan ba za mu yi ba a gaba. Ba mu zuwa neman kwangila, ba mu zuwa neman taimakon ginin masallaci, ba mu zuwa neman taimakon ginin makaranta, ba mu zuwa neman taimakon ciyar da marayu, ba mu yi. Duk wanda ya ji an yi waya an ce ni ne ɗayan waɗannan ko neman kowane irin taimako, ko ga kanmu ko ga wani, dan ni ba wakilin kowa ba ne. Duk wanda ya zo wajena wai in roƙa mashi al'umma su yi masa wani abu, to ya san cewa ya zo wrong place. In ina da shi zan yi. Idan ɗayan waɗannan jama'an nawa yana da shi zan iya neman yayi, amma in ba mu ba, wallahi ba ni ba, nan ba ne, ya canza waje, ya canza waje. Ba zan tashi a masallaci ina roƙo ba, ba zan rubuta wa wani wasiƙa ko mutane wasiƙa su zo su taimako ba. Allah bai ɗaura mun wannan ba, ba zan yi ba. Kuma ana abubuwa, mun gode wa Allah da ya shiryar da mu zuwa gare su na ban mamaki, ba tare da an buƙaci bara wajen kowa ba. So ba ma yi, ba ma yi, ba ma roƙon kowane ɗan siyasa don Allah, ko kowane ma'aikacin gwamnati, ko kowane mai kuɗi, ba ma yi. Kuma waɗannan mutanen har rige-rige suke yi. Ko sati ɗaya ba a yi ba, ɗaya ɗan uwan ɗaya daga cikin waɗannan ya kira ni a waya, ya ga wani project na tura masu, duk da fa da ma taimakon su cikin project ɗin, amma yana magana shi ɗan uwan nasa ya ce mashi wannan aikin fa ya fi ƙarfin akaramakallah, ya wajaba mu shigo a yi tare da mu, mu sa ƙarfin mu, babban biloniya ne. Na ce a'a, Wallahi tallahi ku bani ni zai yi. Ku bani nan da wata 6, in na kasa kwa shigo, amma yanzu dai zan iya. Su bar ni. Saboda haka har layi ma muna da shi, ba mu yi exhausting abin da muke da shi ba. Balle wallahi ba mu yi exhausting ba, balle mu nemi taimako. Da haka da Allah a fahimci wannan, a fahimci wannan. Mu ba ma bukatan wani ya zo ya ba mu kuɗi ko mu roƙi wani, ba mu bukatan mu roƙa ya zo ya kawo ma. In ya kawo kawai ihsani ne, ba dan wai darura ana buƙata ba, ba dan ana buƙata ba. Muna da hanyoyinmu da muke abu, muna da hanyoyinmu da muke abu, kuma za mu ci gaba da bin wannan hanyoyin ba tare da mutane, saboda ba su saba yi a haka ba, ba su saba yi a haka ba. In sai ga wani yana yi, ba su saba su sayar da gidansu su yi aikin addini ba. In sai ga wani ya yi, sai su ɗauka daga waje aka turo masa kuɗi, ko 'yan siyasa ne suka ba, saboda a ganin su kawai duk ba wani mai iya yin abu sai ɗan siyasa, sai gwamna ko shugaban ƙasa ko kaza. Ba haka ba ne wallahi. Mu ba ruwanmu da abinsu wallahi, ba abin da ya haɗa mu da shi. Ya kamata a fahimci wannan da kyau. Allah ya taimake mu. Don haka don Allah, don Allah masu wannan abin su daina, kuma masu bayarwan su bari. Wallahi ba ni nake aikawa ba, ba ni da alaƙa da wannan abin ta kusa ko ta nesa, ban da alaƙa da shi.
Masha Allah, wallahi yabon gwani ya zama dole, wallahi al'umma yabon gwani ya zama dole. Wallahi irin su Profesa Makari wallahi kyauta ce daga Allah a cikin al'umma, kuma mutane ne wanda ya kamata al'umma su riƙe su hannu biyu. Mutane ne nagari wanda wallahi duk wanda zai yi riƙe irin tafiyar Profesa Makari, wallahi ya hau kan bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk ƙiyayyarka da Profesa Makari a irin wannan abin da yake irin wannan ɗabi'ar tasu, wallahi sai dai ka ƙi gaskiya, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, ku ji fa abin da Profesa Makari matakin da yake kai a yanzu. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya yawaita mana irinsa, Allah Ubangiji ya ja kwanansa, Allah Ubangiji ya ƙara mana yawaita, ya ƙara mana yawan irin su Profesa Makari a cikin al'ummarmu. Wallahi in ana da irin wa'annan bayan Allah a cikin malamai da yawa, na rantse da Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama tsantsa za a same ta. Wasu za su zage shi saboda ba addinin su ba, ba aqidar su ɗaya ba. To na rantse da Allah wannan ita ce cikakken bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatan mu dai mai tai masa addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya da arziki, ya ƙara masa ɗabi'a da tarbiyya ta gari, al'umma su ci gaba da amfana irin wannan tarbiyya tasa na albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.